Saboda haka babu maganar cewa addini ya koma kawai lalibe a duhu. Wanda ka je yana faɗar wannan shine yake cikin duhu, haka shine yake lalibe. Amma wanda ya riƙe Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to yadda Annabi ya faɗa, lailiha kana hariha, daranta kamar rana yake, haske ne tar. Duk wanda ya ce maka addini lalibe ne a duhu, to a duhun yake. Ya riga ya saki littafin Allah, ya saki sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sunnar Annabi tana nan, ai ba bacewa ta yi ba, tana nan. Littattafan da malamai sama da shekara 1000 suka taskake wannan sunnar. Sahih Bukhari shekaru sama da 1000 da rubuta shi, Sahih Muslim shekaru sama da 1000 da rubuta shi, haka nan sauran as-sunan sama da shekara 1000 da rubuta su. Kafin su ma akwai wasu littattafan irin su Muwadda sun riga sahihaini, irin su Musnad Imam Ahmad, irin su Musnad Tayalisi da suna nan musannafat, musannaf Abdurrazzaq da musannaf Ibn Abi Shayba, duk littattafai ne waɗanda sun riga ma kutubus sitta, kuma har gobe har jibi suna nan. Saboda haka hujjar Allah tana nan tsaye, babu wanda zai je wa Allah ya ce ai abubuwa sun rikice, addinin da ya zama wasa, saboda haka lalibe ake a duhu, shi yasa ni na koma gefe, na koma gefe, ba ruwa na da duk wani abubuwan. Dole ka zo ka shiga tsundum cikin neman ilimi, ka san abin da Allah ya wajabta maka, ka san kuma abin da Allah subhanahu wataala ya hana ka.